Imam kai min kiranka kiranye Husaina, nima in
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi tattaki, mun sake samun wani dan uwa wanda ya zo wannan tattaki din. Malam, da farko menene sunan?
Sunana Nafi'u Sunusi daga Udawa ta jihar Kaduna, Najeriya.
To malam, ka taba zuwa wannan tattakin ne ko kuma dai wannan shine karonka na farko?
Eh, halartar tattaki wannan shine karo na farko, amma dai dama na taba zuwa ziyara ba a lokacin munasabar tattaki ba. Wannan shine na farkon halartar tattakin da ake na Imam Husaini 40 ɗinsa daga Najaf zuwa Karbala.
To wannan tattaki da ka zo na farko, waɗanne abubuwa ne ka ga waɗanda suka baka mamaki a wannan tattaki?
To alhamdulillah, abubuwan da na gani suka bani mamaki shine taɗuwan al'umma, wato millions na mutane, sannan kuma har ila yau tafiya cikin nizami da tsari da kuma karamci na su masu masaukin baki, yadda suke ɗaukar ɗawainiyan wurin kwana, abinci da abin da za a sha daidai bakin gwargwado, suna ma al'umma hidima. Hatta da wanki ba su bari muna yi, yakan zama sukan ansa su yi mana wankin kaya insha Allah.
To menene ga kiranka ga yan uwa da suke gida ku?
Kirana da yan uwa da suke gida shine lallai mu ci gaba da riko, lallai koyewa da jagora yake mana, musamman al'amarin sadaukarwa da yi wa al'umma hidima. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne kuma ba ƙaramin da'awa zai zama mana ga sauran wanda ba su fahimci menene kiran da ake na kiran da jagora yake yi ba insha Allah.
Masha Allah malam, mun gode.
Allah, mun gode.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suka shafi tattaki, mun sake haɗuwa da wata yar uwa wacce ta zo wannan tattaki din. Malama, da farko menene sunan?
Sunana Maryam Alhassan.
Na'am. Gashi na ganki a cikin sahun tattaki, shin kin taba halartar wannan tattaki ne ko dai wannan ne?
Wannan ne karo na na farko da na zo daga garin Udawa, Kaduna State, Nigeria.
To a zuwanki wannan tattakin, ya kika ga mutanen Iraki suka karɓe ku?
Sun kasance masu ƙaunar Ahlul Baiti kuma suna son mai son Ahlul Baiti. Don haka mu da muka zo daga wata nahiya sun mana tarba hannu bibbiyu, sun nuna ƙauna gare mu. Insha Allah.
To yanayin abinci da sauransu shi kuma fa wannan ya kasance, sai ya kuke yi ko dai yaya da?
Gaskiya tun da na zo ko ruwan sha ban taɓa siya ba. Abinci za su ba mu da kaji da kifi, duk abin da ya sawwaka in suka ga kana buƙata za a je a kawo maka. Don akwai wa'inda muka haɗu da su da suka tambaye mu mu 'yan Najeriya ne, muka ce eh. Suka ce mu ɗaliban Zakzaki ne, muka ce musu eh. Suka je suka kawo mana kyaututtukan turba da zobuna na azurfa da hirzuka da carbi na Turbatul Husainiya, suka ba mu kyauta, suka kuma yi shi mana albarka, suka ce kuma suna ƙara dai shauƙin su dangane da abubuwan da muke gudanarwa. A ƙarshe kuma ina roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya. Ubangiji ya tirsasa hancin azzaluman ƙasar Najeriya.
To menene kiranki ga waɗanda ba su samu zuwa ba?
Kirana ga waɗanda ba su samu zuwa ba shine da farko ina ma kowa addu'a Ubangiji ya yassare masa zuwa wannan wurin, saboda duk wanda ya zo wannan wurin zai ga zahirin abin da ya faru a ranar Ashura.
Mun gode malama.
Imam kai min kiranka kiranye Husaina, nima in.